Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar yadda za ku ji cikin wannan update, inda Donald Trump ya ƙara nuna sarandar shi bayan mummunan hari da Iran ta kai masa sakamakon yunƙurin kai mata hari da ya yi. Wato abin da yake faruwa shine ya latsa ne ya ji Iran tana da laushi ko kuma ba ta da laushi. Bayan irin latsin da ya a baya, gani yake ɗan kwana biyun nan an lafa, kamar hankalin Iran ya riga ya koma wani side. So ai kuwa da ya latsa sai ya ji dutse ne, wato jan aiki ne a gabansa, saboda shi ya fara kai ma Iran hari. Da ya kai wa Iran hari kuma sai ya haɗu da mummunan martani. Wato abin da ya ƙara assasa wannan yaƙi, kamar dai yadda kuka sani, wannan kafirai ba su da amana, ba mutanen arziki ba ne, kamar yadda kowa ya riga san irin rashin riƙon alƙawarinsu. Ana tsaka da maganan sulhu, tattaunawa, samun bakin zare, wato ana ganin kamar yaƙi dai ya zo ƙarshe da sauransu, don a wasu kalmar ma haka suke cewa yaƙi ya zo ƙarshe, yaƙi ya zo ƙarshe. Sai Iran ta yi yunƙurin fita da jiragenta ta gefen tekun Hormuz, inda ƙasar Rasha da ƙasar China suka ba ta damar yin ma'amala tsakaninsu, da har suka yi ikirarin cewar babu wanda zai hana su ma'amala da ƙasar Iran. A daidai hanyar fita da waɗannan jiragen ƙasar Iran ɗin ne a lokacin kuma Amerika ta yi amfani da wannan dama ta fara kai ma Iran hari. Ai kuwa kankace me babu, an riga an yi daga-daga da jiragen ƙasar Amurka, kamar yadda kuka gani a update da ya gabata. So alhamdulillah, yanzu kuma shine ya fito yake ikirarin cewar za a yi zaman sulhu, yaƙi ya zo ƙarshe. Saboda haka wannan yaudara ce shiryayya. Duk da cewar muna bibiyan update ɗin jin yadda martanin da Amerika ta yi, I'm sorry, martanin da ƙasar Iran ta yi, so amma mun san abin da zai biyo baya dai shine ba zai taɓa yi wa Amurka da daɗi ba, wato ba za ta taɓa sauraron su wajen cewar za a yi zaman sulhu ba. Kai, alhamdulillah, waɗannan kafirai suna karɓan result ɗinsu a hannu na sharrin da suka shuka. Dama duk wanda ya shuka abin alkhairi, alkhairin zai gani. In ka shuka na sharri, sharrin ne zai bi ka. Alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu domin ci gaba da kawo muku zazzafan update na Rasul Update. A yi sauraro lafiya.
Duk lokacin da kuka ji ƙasar America tana cewa ta janye, ta janye daga wannan yaƙin, an tsagaitar da faɗa kenan, ko kuma kuka ji ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa suna cewa ba za su ba ƙasar America sansani ko kuma a yi amfani da su a kai hari ba, to ku sa a ranku daga wannan lokacin za a fara kai manyan, za a fara yaƙin. A yanzu yanzu nan cikin daren nan fa, ƙasar America da ƙawayen ƙasar America na Middle East suna nan suna kai manya manyan hare-hare a babban birnin Bandar Abbas da kuma Tehran a yanzu cikin daren nan. Wannan abin da kuke gani dai, air defense na Jamhuriyar Musulunci na Iran ne yake kakkaɓa hare-haren da ƙasar America take kawowa da ƙawayenta wanda suka yi haɗin gwiwa a cikin daren nan, suna kai manya-manyan hare-hare a Bandar Abbas da kuma Tehran a yanzu haka cikin daren nan, wanda tana nan tana ta ƙoƙarin kakkaɓewa, kuma muna sa ran za su fara mai da martani a yanzu nan. A duk lokacin da suke tunanin cewa faɗa ya tsaya ko kuma za su canja wani, za su canja faɗan ne, to daga wannan lokacin kusa a ranku za su canja faɗan ne kuma za su sake zuwa, za su sake dawowa ne. Amma Jamhuriyar Musulunci ta san da wannan. Wannan a ɗazu-ɗazun nan ƙasar America kuma, kar ku manta fa, bayan wannan ragargazar da ake yi na cikin daren nan fa, ana nan ana fafata faɗa akan ruwa, tunda a ɗazu-ɗazun nan ƙasar America ɗin ta kai hari ga jirgin ƙasar Iran, wanda take nan take sojojin Iran suka mai da hari, suka lalata jirgin ƙasar America ɗin, kuma suka ci gaba da barantar, suka ci gaba da kakkaɓar da jiragen ƙasar America wanda suke kan ruwa, kuma yanzu haka suna nan suna matsar da su baya. Amma duk da haka bai tsaya ba. A yanzu cikin daren nan suna nan suna kai manya-manyan hare-hare, wanda kuna ganin air defense na ƙasar Iran yana ta ƙoƙarin kakkaɓewa, yana ta ƙoƙarin kakkaɓewa, kuma muna sa ran a yanzu haka za ku ga inda za a kai harin. Duk da dai ba su fito sun ce ga ƙasashen da harin suka fito ba, amma muna sa ran a cikin murtanin da Iran za ta maida, za ku ga inda za a kai hari a cikin daren nan, za ku ga irin ƙasashen da za a kai hari, kuma za ku ji labarin irin jiragen da za a tonar, za a notar ko kuma za a ruguza a cikin daren nan. Fada ya dawo sabo. Ba abin da za mu gaya muku jama'a illa iyaka mu ce to a ci gaba da addu'an nan da aka saba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a ci gaba da Su kamar yadda muke ganin ana ragargaza su a baya. Saboda haka yaƙi ya dawo sabo a yanzu haka. Wannan da kuke gani Tehran ce, manya-manyan har-hare suke kawa da jirage marasa matuki da missile kai da masu fighter jet wanda Jamhuriyar Musulunci iya da tsinta yake ta ƙoƙarin karewa. A yanzu haka ko ɗaya bai faɗa ba. Wannan walƙiyar da kuke gani kariya ce kawai wanda iya defense na Jamhuriyar Musulunci yake kakkaɓewa, yake karewa. Kuma daga nan muna sa ran mu ga wani ƙasashe za a kai manya-manyan hare-hare. Amma fa akan ruwa a yanzu haka ana nan ana fafatawa da sojojin American da kuma na Jamhuriyar Musulunci, wanda sojojin Jamhuriyar Musulunci suna nan suna ta gargazar sojojin America. Saboda haka Allah sa.
Wato da yawa daga cikin ku suna ta damuwa game da menene ya faru da Iran, tsakanin Iran da Amurka a Strait of Hormuz jiya. Labarin ya zo cikin dare. Abin da ya faru shine Amurka ne, kamar yadda ta saba, ta latsa ne domin ta ji akwai tauri ko babu, kuma ta tabbatar akwai tauri, ya zama ma dutse. Wato akwai bakin gaba na ruwan Strait of Hormuz wanda Iran take amfani da shi. Idan ba ku manta ba, na wallafo muku akan cewa Iran ta samu hanyar da take wuce da jiragen ta ta wuce da wasu abubuwa makamanta haka. Wato shi bakin gaba da bambanci da yake da ruwa. Idan ka bi bakin gaba, akwai ƙasashe da yawa da suke gaɓar ruwa wanda kana yankin su ne, saboda gaɓar ruwa ne, ba wai cikin ruwan ba. So Iran takan bi gaɓar ruwa ta fita da mata da wasu abubuwa. Hakan yana wa Amurka zafi yayin da take ji take gani Iran take sa ta hanya take wuce da shi, amma kuma ba hali ta kare saboda ba territory cikin ruwan ba ne. Allah ya sa kun fahimta. So a daren jiya Iran ta zo wuce ta wannan gaban, Amurka ta kai mata hari. Iran kuma nan take ta kai hari ma jiragen yaƙi na Amurka na sojin ruwan su kenan har guda uku, kuma wanda ta yi nasara a kai. So kwatsam haka sai abun ya cakuɗe har aka ga wasu hare-hare daga cikin Qatar. Idan ba ku manta ba, jiya na wallafo muku cewa Qatar tana daga cikin ƙasar da ta bi Saudi Arabia wurin hana jiragen saman ta. Ashe ba Qatar ba dai, sorry, Kuwait ne. Ina ta Qatar, sunan ya kwanta min ne, Kuwait ne ba Qatar ba. So jiya an kai hare-hare daga Qatar zuwa cikin Iran, wanda Iran ta yi amfani da air defense su ta tattare kusan duka, ba wani damage da aka samu, ta tare su duka, yayin da ta yi wannan martani ma jiragen yaƙi na ruwa na Amurka da wasu abubuwa makamanta haka. So Amurka ta fito ta wallafo, amma ita Amurka da take wallafowa ta ita nuna wa mutane cewa ita ta fara cakale Iran, sai take magana akan cewa sun zo wuce da jiragen man su, Iran ta cakale su. So irin suna so su nuna cewa faɗan ya faru, ba wai su suka tsokano ba, amma kuma sun nuna cewa su ba wai faɗa ne na escalation ba, ba faɗa ne da zai ci gaba ba, kawai dai an yi musanyen wuta ne ko kuma ya wuce da su abu. Wanda ita ma Iran ta fitar sanarwa kan cewa Amurka ta karya dokan yaƙin da suke ciki na yarjejeniyar tsagaita wuta da ake ciki, kuma ta hankali idan Amurka take ga tana ganin da ci ne ta ci gaba da irin wani abu, Iran ta ce mata za ta mayar da martani, kuma mafi munin martani da bata yi tunani ba. Banda wannan jiragen ruwa guda uku na yaƙi ba martani ba ne a wurin Iran, wannan wani ne ta fahimci cewa idan ta mata martani na nan na biyuwa baya. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru. Za mu tsaya mu gani, za mu ci gaba da bibiyan abubuwan mu ga ina zai kai mu. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Ƙasar Iran ta kai munanan hare-hare a kan jiragen yaƙin ƙasar Amerika da ke jibge a bakin tekun Oman. Hakan ya faru ne mintuna kaɗan biyo bayan da Amerika ta kai wa tankar dakon man fetur mallakin ƙasar Iran hari, biyo bayan ta baro mashigin Hormuz ta tunkari wannan US blocking ɗin. Sannan kuma biyo bayan hare-haren da ita Amerika ta kai a birnin Bandar Abbas da kuma Qeshm Port mallakin ƙasar Iran, wannan tsibirin na Qeshm Island wanda Iran take matuƙar ji da shiya. Biyo bayan hare-haren, Iran ta fitar da gargaɗin cewa za ta mai da mummunan martani akan kowane kala hari da aka kai mata ba tare da ɓata lokaci ba. So mintuna kaɗan fa Iran ta fara ruwan drones da missile akan waɗannan jiragen da ke jibge a tekun Oman, bi ma'ana jiragen da aka yi amfani da su wurin yin blocking ɗin port ɗin ƙasar Iran. Iran ta dinga bambame su jiya da daddare. Wato jiya da daddare abubuwa sun rikice, sun rincaɓe, a daidai lokacin da ake ganin cewa ai Iran ta gindaya wa Amerika wasu sharuɗa cewa dukkanin maganar uranium nata da maganar shirin ƙirƙirar nukiliya ko enrichment uranium red line ne, baya cikin tsarin tattaunawa. Sannan maganar mashigin Hormuz shi ma red line ne, mashigin Hormuz da controlling ɗin mashigin Hormuz da karɓar kuɗi yayin da dukkanin wata tanka za ta wuce shi ma red line ne, baya cikin tsarin tattaunawa. A labarin da muka samu gidan jaridar Al Jazeera ya bayyana cewa Amerika ta ce ta amince. So ashe amincewar ta irin babu yadda za mu yi ne, mutanen nan sun yi duk yadda za a yi sun miƙa wuya, to bari mu amince musu, amma kuma za mu yi musu kaza. So kawai tanka Iran na zuwa aka kama ta kuma aka kai ma Iran hari. So Iran ta ragargaje waɗannan jirage. Ba mu san adadin ɓannar da an kai ba, amma idan mun samu bayanai za mu kawo muku.
A daidai lokacin da hankalin duniya karkata zuwa yakin Amerika da kasar Iran, at the same time a daidai lokacin da kuma Pakistan ta shiga tsakani domin kawo sasanci tsakanin su. While yau kuma an wayi gari, wato ita kanta Pakistan tana kokarin shiga yaƙi da kasar India. Menene yake faruwa? Ga bayanin nan. Haka kawai mun wayi gari muke ganin kasar Pakistan tana cewa idan kasar India ta kawo mata hari, to za ta yi mata da martani da gaba ɗaya karfinta, wato duk wani ƙarfi da Pakistan take da shi za ta mayar ma da wato ƙasar India wato martani. Shin kun san irin ƙarfin da ƙasar Pakistan ke da shi? Sun kun san wa'anne sojoji ne suka fi juriya da dagiya a fannin yaƙi a duniya? To su ne sojojin Pakistan. Yanzu kamar ƙasar Pakistan a ce ta fito ta yi irin wannan furci, Allah da ya samu dace. Har yanzu dai ba a san menene takamaiman da yasa Pakistan ta yi wannan furucin ba. Dole akwai wani abin da Pakistan ta shiga ta bincika ta gano ne, domin a dukkan alamun kasar India tana yunkurin ta kai ma kasar Pakistan ya hari, wanda wala kwanakin baya, idan ba ku manta ba, sun dan yi yaƙi ne yan kwanaki like 2 to 3 days, amma yaƙin nan da nan America ta shiga tsakani aka kawo ƙarshen shi. Wannan karin a kan da Allah, idan har a ce an shiga yaƙi tsakanin Pakistan da India, to ba fa irin yaƙin wato Russia da Ukraine ko America da Iran ba irin wannan yaƙin ba ne. Yaƙi ne da za a gwabza da ba a taɓa yin irin shi ba. Domin menene? Za a yi yaƙi ne da super power da super power. Za a yi yaƙi ne da sojojin da suka fi kowane soji ƙarfi da ƙwazo da dagiya a fannin yaƙi a duniya a yanzu haka. That is the latest update for now. Ka danna mana following domin samun sababbin update irin wannan, sannan ka haɗa mana da sharing da comment. Na gode.
Lokacin da ake ganin ƙasar Faransa tana yunkurin yadda za ta yi ta kawo sulhu ko kuma ta sasanta tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci, a saboda yadda za a ta yi ta dinga wuce da jiragenta a bakin ruwan Hormuz, kwatsam sai aka hango wannan hatsabibin jirgin nata, babban jirgin nata wanda shi shi ɗaya take da shi ƙwallon tol, wanda ta kuma a yau a jiya jiyan nan ta suko da shi, wato ta sake shi da jiragen yaƙi da kuma dubunnan sojoji a cikinsa wajen yadda za su yi su zo bakin ruwan Hormuz. Sai dai ba mu san me za su zo su yi a bakin ruwan Hormuz ba. A'a, za ta zo ta fafata da Jamhuriyar Musulunci ne, ko kuma za su zo ne domin rakiyar sojojinsu ne, ko kuma za su zo yin wani aiki ne? Mu dai mun tabbatar da cewa kasar Amerika ma da ta turo jiragenta a yanzu janyewa take yi. Amma kwatsam sai aka hango kasar Faransa da take cewa ba za ta shiga yakin nan ba, da take cewa ba za ta goya kasar Amerika baya ba, da take cewa abin da ya fi dacewa shine a bi hanyar maslaha domin a kawo sasanci tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma wannan yankin. Kwatsam a lokacin daidai da ake ganin kasar Faransa tana yunkurin hakan, sai aka hango tana turo jiragenta na yaƙi ƙanana da kuma babban jirgin da shi shi kaɗai ta halatta ko kuma ta mallaka na ƙoƙarin kuma na yaƙi na ƙoƙarin zuwa bakin ruwan Hormuz. To kasar America za ta janye ne Faransa ta shiga, ko kuma kasashen Europe za su goya kasar Faransa ne wajen yaƙarsa? Duk da dai ba a ji cewa za su yi yaƙin ba, kuma ba a ga wasu kwamiti da suka haɗa ba, amma wannan yana nuna cewa idan babu rami, to me ya kawo rami? A daidai lokacin da suke tunanin cewa hanyar sulhu za su bi, a daidai wannan lokacin kuma suke jero makamansu. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta fi su sanin ko su, ta fi mu sanin ko su suwaye ne, saboda su mutane ne daman ba su masu baki biyu wanda suka saba zamba cikin aminci. Ba abin da suka kware da shi irin zamba cikin aminci, ko kuma irin ana cikin zaman lafiya su kai maka hari. Saboda ba mu za mu gaya muku ba, su Jamhuriyar Musulunci su za su gaya musu su waye su, saboda irin wannan zamba cikin amincin suka kai manya-manyan har-hare wanda har aka samu shahadar Sayyid Ayatollah Khamenei da kuma sauran jagororin Jamhuriyar Musulunci. Amma dai a yanzu haka kasar Faransa ta turo jirgin ta kwaya ɗaya tilo. To idan da rabon ita ma ta zo ta gwabza ne domin ta rasa wannan jirgin, muna jira. Saboda haka dai komai ta tsami za mu ji. Ku ci gaba da bibiyar mu, jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya.
Wato a duk lokacin da ƙasar Amerika ta yi gangancin fuskantar ƙasar Iran da yaƙi, sai abu biyu sun faru. Na ɗaya, Amerika tana fuskantar rashin nasara, sannan asirinta yana ƙara tonuwa a idon duniya. Na biyu, Iran tana fuskantar nasara, sannan kuma ƙarfinta yana ƙara bayyana a duniya. Wai kun san abin da ya faru jiya lokacin da Amerika ta kai farmaki a Iran? Wannan fa bidiyon da kuke gani a saman kaina birnin Tehran ne, a daidai lokacin da Amerika take ruwan missile da drones ɗinta. Ku kalli abin da air defense system na ƙasar Iran yake yi. Duk wata wuta da kuka gani fa tana fashewa a sama, missile ɗin ƙasar Amerika ne Iran take intercepting. Tun kafin ya sauka Iran take intercepting ɗin shi, tana tare shi, tana kakkaɓo shi. Ku duba fa, kusan ma za a ce babu wani makami da ya sauka a birnin Tehran a dai cikin wannan bidiyon. Harin da Amerika ta kai ne jiya da daddare, a daidai lokacin da ita Iran ɗin take ruwan wuta akan jiragen yakin ƙasar Amerika da ke bakin tekun Oman.
Amma ku dubi abin da yake faruwa a Oman, a birnin Tehran. Duk aka halbo, air defense system ɗin ƙasar Iran sai ya tare, bai sauka ba. Za ku ga gasu nan suna fashewa sama. Inda ko ba a tare su ba, za ku ga wani ko da ƙwara guda ne ya yi zu ya sauka ƙasa, amma ko ɗaya bai sauka ba. To amma ba shi zai ba ku mamaki ba. Ku dubi wannan taron mutane. A daidai lokacin da America take ƙaddamar da munanan hare-hare a birnin Tehran, air defense system ɗin ƙasar Iran yana tarewa. A daidai lokacin 'yan Iran sun ka fito sun ka taru a daidai harabar rundunar IRGC bakin ofishinsu, suna nuna mubaya'a akan gwamnatin juyin juya hali. Wato waɗannan mutanen fa dole ne su yi wahalar taɓawa, su yi wahalar fasawa, ƙasarsu ta yi wahalar canyewa da yaƙi, duba da irin yadda suke son ƙasa, kuma babu munafuci, sun yi mubaya'a a ƙasarsu.